Islah, me haka? Wannan ba rayuwa ba ce. Yanzu a ce kina gaba da mijinki, me zafi haka a cikin gidan nan?
Kaga Jamilu, ban taɓa tunanin ba za ka iya min maganin matsalar da ta addabi rayuwata ba. Sai ga ka kai da kanka kake so ka turbutsa ni cikin rami da kanka.
Islah, bai kamata ki riƙa faɗa irin waɗannan maganganun ba. San ba su dace da ke ba.
So kake ka lalata min rayuwa? Ai dama idan aka ci moriyar ganga sai a yada koranta.
Wannan ai tunani ne mara kyau, mara ma kan gado. Tun da nake da ke a gidan nan, ban taɓa tunanin cin zarafinki ko in wulaƙanta ki ko in miki wani abu da na san ya kauce wa ƙa'ida ba. Tabbas shaiɗan yana miki kururuwa. In ma ba shaiɗan ba, to akwai wata ko wani da yake zuga ki. Ya kamata ki nazari.
Dakata Jamilu. Ni na yi primary school, na yi secondary school. Na san daidai, na san ba daidai ba. Babu wanda ya isa ya zo ya gaya min abin da ya kamata in yi wa kaina. Ni zan yi deciding abin da nake so in yi wa kaina. Duk abin da ya dace ni zan yi. Duk irin maslahan da zan baka na baka. Amma baka ganewa, don haka ni kuma zan ɗauki matakin da na ga ya dace da ni.
Islaha! Islaha! Fito.
Haba, haba. Sai wani kwalin kira kake daga ciki, ya haka?
Na shirya zan fita. Na zo don na yi breakfast. Na ga san ba abin da yake ajiye min domin in shirya in ci in fita.
Sai me faru?
Na ga babu komai a ciki.
To makara ne, kuma ban girka komai ba.
Kina nufin haka zan fita? Da a ofis nake neman abin da zan ci na safe?
Idan ka fita ofis ɗin ka nema abin da zaka ci. Ce maka ne ban girka ba kuma ba zan iya girkawa ba.
To, ta nan kuma kika bullo. Wannan yana nuna kin taki wani abu. Akwai wani abu da yake lulluɓe a cikin zuciyarki, yake nufin aiwatar da shi.
Har yanzu baka fahimci komai ba. Dama aka ce jiki magayi, sai nan gaba ma akwai salon da zan bullo maka da su kala kala wanda baka san da su ba. Ehe.
Sai dai ke ki ga wani salo, kuma kowanne salo ne ina jiran sa ya zo na shirya masa. To.
Yanzu Islam ɗin ce take aikata haka?
Wallahi umma, ni kaina abin ya bani mamaki. Gaba ɗaya ta ɗimauta ni ta sa ni cikin damuwa. Haba.
To ai Jamilu, wannan ba wani abu ba ne, ba wata matsala bace mai tada hankali. Dama ita zamantakewa ta aure haka ta gada. Sai dai ni abin da na ji daɗi a kai da baka ɗauki irin mummunan matakin da zai zo kuma a yi da na sani ba daga baya. Kar ka damu, za mu zauna da mahaifin nata, zan yi masa magana. Amma tun da ta ce a je asibiti a yi gwaji, Hajiya, ni ina ganin ba wata matsala, ku je a yi gwajin. Ko?
Haka ne. Ni anyan suna bani mamaki. Sun cika gutsuri tsoma. Allah ya kyauta.
Tashi ka je kai harkokinka kuma ka cire wannan abun a zuciyarka, kada ka sake ya dame ka. Kaji?
To Abba. To umma, zan koma ne.
To a ranar Allah ya Allah ba da sa'a.
Na gode.
Assalamu alaikum. Alaikum salam.
Abba, direba yana jiran ka a waje.
To ke ina gani sai na dawo kenan ko? To masha Allah. Alhamdulillah. Hawa.
Allah kiyaye. Na lafiya.
Hajiya, wai ya na ga yaya Jamilu da sassafe a gidan nan, anya kuwa lafiya?
Tsakanin ne da mutumiyar taka ta fi ta ɗaga masa hankali akan matsalar aihuwa. Eh? Ya kamata idan ka je gida ka gaya mahaifiyarta ta yi mata faɗa ko ta samu ta nutsu.
Insha Allah za a yi.
Tunda daga mutumiyar ka ce, ya kamata kai ma ka riƙa bata shawara ko?
Insha Allah za a gaya mata, in Allah da za a bata shawara.
To ani da na zaci soyayya ce tsakaninku, saboda na ga shakuwar taku ta yawa.
Ah, ba wani soyayya tsakaninmu, kawai dai yan uwantaka ce, kin san shakuwa idan kuma aka zama jini ɗaya, ba wani soyayya tsakaninmu.
Shakuwar ku ta yawa. Allah ya kyauta.
Muktar, har na gaji da yau in ce maka wannan, gobe in ce maka wannan. Al'amarin Islaha kullum abin gaba yake. Kai, yau ta zama idan ta ga na shiga ɗaki, ita sai ta koma falo. Idan ina falo sai ta koma ɗaki. A matsayina na mijinta. Abincin da zan ci ta daina dafawa ta bani. Wannan me Islaha take nufi da wannan zaman da muke da ita ne?
Ikon Allah, gaskiya abin nan yana bani mamaki, yana bani tsoro. Gaskiya mata suna da mulki. Yanzu saboda buƙatarta shine take rufe ido take azabtar da kai. Wani irin rufe ido ne ya same ta don girman zatin Allah?
To buƙatar ma magana ce ta ce a je asibiti. Ni kuma na ga ban ga dalilin wani tafiya asibiti wani bincike-bincike ba akan al'amarin da Allah ne ya kawo shi. To wannan ya isa a ce ya kawar da kwanciyar hankalina da kwanciyar hankalinta a cikin gidan nan.
Ba komai abokina, ka san haka rayuwa take. Wani sa'in Ubangiji Allah yakan jarrabu wani da mace kuma har ya koma ga Allah. Wani kuma Allah yana haɗa shi da mace wanda har ya koma ga Allah bai san ɓacin rai na mace ba. Ni ina ganin a shawarce ka bi shawarar da mahaifinka ya baka. Ka ɗauke ta ku je asibitin nan, ai wannan gwaje-gwajen. Ba shi kenan ba a zauna lafiya. Ina ganin wannan shine final option.
To Allah ya sa mu cika da imani.
Shine kawai addu'a.
Allah ya shirye ta.
A yi haka.
Allah ya shirye ta.
Islaha zance nake bai da tasiri, shi faɗar baki ba shi ne hukunci ba. Islaha, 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 Islaha.
Islaha, ki haƙuri ki daina kuka. Duk abin da yake faruwa na ji. Amma ina so ki sani cewa ni ɗan uwanki ne kuma dole ne in baki shawara ta gari. Dukkanin matsawar da kike yi da nuna damuwa ba shi zai baki haihuwa ba. Komawa ga Allah da yin addu'a shi ne maganin matsalarki. Sannan ko Allah bai baki haihuwa ba, sai ya sama miki farin ciki ta wani ɓangaren.
Babu damu, insha Allah zan sake karfafawa. Na gode, Allah Ubangiji ya saka maka da alkhairi.
Na gode. Umman tana ciki ne?
Eh, tana ciki.
To bari in je in same ta.
Me ya tsaida shi tun da ya aje da shi? Islaha kenan.
Salama, kina nan gurin kina zaune? Zaman me zaki zauna ki yi wa mutane? Banda halin banza da na wofi, eh? Ina ke ina irin wannan? To wannan halin da kika ɗauko wa kanki wallahi tallahi bai yi ba. Tun da wuri ki canza wannan halayyar. Wa ya san ki da wannan halin? Haihuwa ta Allah ce. Ki babanki ya ce in gaya miki. Tun da wuri ki shiga taitayinki. Waɗanda suke neman su yi miki ingiza mai kan turuwa. To za su kai ki su baro. In ku suka kai ki suka baro mu kuma ba mu da abin da za mu iya yi miki na mu taimaka miki. Tun da wuri ki shiga taitayinki. Kuma ina so maza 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 ki haɗa ina ki ina ki ki koma gidanki. Da kika ga Hassana abin da ya same ta, ai ita ma daga Allah ne. Akwai wanda yake ba kan shi haihuwa? Eh? Komai daga Allah ne, Allah ne yake bayarwa. Idan ba za ki iya yin haƙuri ba, shikenan. Ki je ki biye musu, kuma in ba haka ba sai na sa kafa na bige ki. Maza maza ki haɗa ina ki ina ki ki bar gidan nan.
Na samu mama mun yi magana da ita. Na ba ta haƙuri akan duk abin da ya faru.
Wannan ga jakakki, ki haƙuri mu je in raka ki. Ki yi haƙuri da Allah, ki daina wannan kukan. Ki yi haƙuri. Ungo. Mu je in raka ki. Samu yafin naki, samu yafin naki.
To ranka ya daɗe, bisa aune-aune da muka yi da bincike da wani bincike wanda ya kamata mu yi a ɓangaren mu na asibiti. Magana ta gaskiya, sakamakon da na zo muku da shi sai dai fa ku yi haƙuri da shi.
To likita.
Kana ganin ba matsala in maka bayani a nan ko akwai buƙatar mu keɓe mu tattauna?
Ba komai, za ka iya magana ka. Ka faɗi komai a nan ta ji da kunnanta ni ma na ji.
To, bisa binciken da muka yi, matarka ba ta da wata matsala ta haihuwa. Magana ta gaskiya, matsalar daga gare ka ne. A cikin binciken mun gano cewa ƙwayoyin halittar jikinka ba za su baka dama ka haihu ba.
Amma likita, babu wani 'yan dabaru da za ku yi irin naku na likitoci ko Allah zai sa a samu waraka?
Alal haƙiƙanin gaskiya, duk abin da ya kamata mu yi mun yi. Wannan al'amari sai dai a fawwala wa Allah.
To ai dama mu musulmi ne, kuma ingancin cikakken musulmi yadda da ƙaddara, walau mai kyau walau mara kyau. Ba komai likita, mun rungumi wannan ƙaddara, mun kuma san cewa daga Ubangiji take. Allah ya ba mu mafita.
Gaskiya ne. To ga takardar.
To ba komai dai.
To ni zan wuce.
Eh, mu je in ɗan raka ka ko?
To Hajiya, sai an jima.
To sai an jima.
Islaha, Islaha, Islaha.
To akaramakallahu, wannan shine damuwar da take damuna. Amma mun yi iyayenmu, kuma ga abin da likitoci suka yi bayani a kansa. Cewar a binciken da suka yi da auna mu da suka yi, sun fito mana da sakamakon cewa ni ne bana haihuwa, amma ita lafiyar ta ƙalau. Wannan ya haifar min da matsala gagaruma da rashin kwanciyar hankali a cikin gidana tare da ita. Na shiga damuwa, rigingimu, na safe daban abin da za ta zo da shi, na rana daban, saboda an ce matsalar nan daga wajena take. To gashi kuma likitoci sun riga sun faɗi waɗannan ƙwayoyin halitta haihuwa ba ni da su. To kaga yana nuna ba zan haihu ba kenan. To damuwar da na shiga na dai rasa yadda zan a taƙaice kenan malam. Shine na ga barin zo gare ka a mun addu'a ko Allah zai sa a dace.
Albishirinka. Farko abin da zan gaya maka shine abin da likitoci suka gaya maka suka ce ba za ka haihu ba, wani nau'i ne na wani ilimi daban. Sannan kuma yanzu zan gaya maka wani nau'in ilimi na daban wanda ya saɓa wa irin na likitoci. Allah subhanahu wata'ala shi ne mudabbir al'umuri, ƙadirin alaman ya sha'u, ya fa'alu fi mulkihi ma ya sha'u. Duk abin da ka gani Ubangiji shi yake jujjuya shi yadda yake so, haka yake kasancewa. Ubangiji shi yake aikatawa a cikin halittarsa duk abin da iso. Shi yake kashewa, shi yake rayawa. Nasma wacce Allah yake yin halitta da ita, Ubangiji shi yake halittarta a cikin ɗigon maniyyi ɗaya, sai a samu triliyon na nasma ta halittar ɗan adam. To amma wannan ba shi ne dalili ba kwata-kwata a ka'idar Ubangiji wajen haihuwa. Domin Allah subhanahu wa ta'ala shi ya kaddara na Maryama alaiha salam ta haifi Annabi Isa alaihi salam ba tare da uba ba, ba tare da namiji ba. Ba ma namijin kwata-kwata, ballanta a samu nasmar haihuwa, ballantana a ce ga ƙwayoyin haihuwa sun yi tasiri aka haife shi. Nasin Qur'ani ya tabbatar mana da wannan. Sannan kuma Allah Ubangiji ya halicci Annabi Adamu, babu uwar, babu uban, babu nasma ta wajen mahaifiya, ina nufin wato ƙwayoyin halitta na wajen mahaifiya, babu nasma ɓangaren mahaifi, ba ma uban ballanta na uwas. Sannan Ubangiji Bai ba da haihuwa ga Annabi Zakariya abu sai da ya tsufa. Sai da tuna Saratu bai ba ta haihuwa ba sai da ta tsufa shekara 100 kuma da wani abu. Sannan Ubangiji ya ga dama sai da Rasulullahi ya ba shi 'ya'ya maza da mata guda tara ne ka kuna manta. Saboda ka shi yake ga dama iba wannan haihuwa, iba wannan, hana wannan haihuwa, amma ƙwayoyin halitta ko misƙala zarratin ba su da alaƙa da haihuwa. Idan Allah Ubangiji ya nufe ka za ka haihu, to za ka haihu. Tunda Allah ya sa Ubangiji ya baka nutsuwa, kaga cewa bari ka zo wajen malamai ko bari ka zo wajen musulunci, watakila yi maka wani abu, to insha Allah za ka samu mafita. Mafitar za a roƙi Ubangiji, duk abin da a roƙi Ubangiji babu abin da ba zai ansa ba. In ya so ganin da masa ne ya bayar, in ya bayar kuma za ka haihu. A wannan shine abin da nake jin zan iya abin da zan iya faɗa.
Kuma a gabanta na yi magana da likitoci, sun tabbatar da cewa ni ba zan taɓa haihuwa ba. To har nuna musu ne ko nawa ne zan kashe in har Allah zai sa a samu waraka. Suka ce ba zai yiwu ba.
Daga ƙarshe dai wa'annan abin da likitoci suka gaya maka sunansa hasashe. Babu likitan da yake da haihuwa a hannunsa, babu likitan da yake da magani a hannunsa. Maganin ma kawai haɗa can haɗa nan ne. Allah isa suke dacewa, wani maganin ya maganin wata cutar, wani maganin ma me yake zama ciwo. Saboda haka likita ba shi da alaƙa da haihuwa. Idan abin da nake so da kai kawai ka kwantar da hankalinka, insha Allah idan da kaddarar zaka haihu to zaka haihu, in ko babu kaddarar zaka ga baka haihu ba, domin akwai irinka bila haddin wanda suka zo duniya har suka koma ga Allah ba su haihu ba.
Allah saka da Sai na dawo.
Amin da Rasulullahi. A kar ka kawo komai.
To Allah saka da Allah saka da.
Abin da Rasulullahi.
Wallahi wallahi Sa'adatu, yanzu ne na shiga cikin tashin hankali fiye da na farko. Na rasa me yake min daɗi a rayuwata, na rasa ina zan sa kaina a rayuwata. Kuma gashi ni yanzu ina matuƙar tausayin sa, sannan kuma ina matuƙar tausayin kaina. A ce haka za mu ƙarasar da rayuwarmu babu haihuwa?
Ke Islam, ki tattaro hankalinki ki bani, ki ji abin da zan gaya miki. Kul, kar ki bari, kar ki sake soyayya ta je ta ja miki babban asara, ki tafka kanki asara da kanki a rayuwa. Kar ki manta masu iya magana suna cewa aihuwa mai rana kuma aihuwa mai daɗi. Ko kana aihuwa kana yarwa, ɗa wata ran zai maka rana a rayuwa. Ai duk bari ki ji an gaya miki, duk wanda ya rasa ɗa, ya rasa ɗa a duniya, ya rasa mai masa addu'a, yayi babban hasara a rayuwarsa. Don haka kar ki zama daga ciki. Kuma da kike faɗan haka, ai ba ke kika dasa mishi rashin haihuwa ba. Don haka ki uzura masa, ki sa shi a gaba, ya sallame ki, ki ƙara gaba, saboda duk inda samu yake duk ƙanƙancinsa ya fi babu.
Wannan gaskiya ne Sa'adatu.
A kya zauna haka ne ki biya masa, ki biya wa soyayya, soyayya za mu ci a rayuwa?
Ba zai yiwu ba.
A'a, kawai ya sauwaƙa miki ki ƙara gaba.
Muktar, abin da likita ya gan kenan. Ya ce gaba ɗaya wai ba zan haihu ba. Abin da yake bayani wai ka gane?
Abin da ban gane ba, wai sakamakon likitan wai me ce ne?
Wai gaba ɗaya ƙwayoyin haihuwata sun daina amfani.
Kai, ni fa wannan abu likitocin yana bani mamaki, bara in gaya ma gaskiya, don kwata-kwata ma ni yanzu bana yarda da shi. Ka tuna lokacin da matata ta je sikanin, ta suke min 'ya'ya biyu za ta haifa. Suka dinga sa na dinga ɗiban kayan yara biyu. A ƙarshe mai ta haifa guda ɗaya ta haifa Ahmad. Sam ni irin wannan yanzu bana yarda da wannan camfin nasu kaji.
Kuma ka gane? Ni abin da zuciyata take bani ko da yaushe, babu wani masani sai Allah. Allah shi ya bar wa kansa sani. Za ka haihu ba za ka haihu ba, ni na fi danganta wannan abu ga Ubangiji na. Ba wai ina raina likitoci ba ne ba, su ma da tasu basirar da Allah ya ba su, za su iya gano wani abu. Allah ne ya ba su wannan damar na su gane, amma fa masani sai Allah.
Wannan abu da ya mun bayani gaskiya ya tashi hankali na sosai. Domin yau a rayuwar na a ce ba za ka haihu ba. Kaga ai an tashe ka a tsaye. Za ka samu mai ma addu'a ba a wannan rayuwa? Amma dai za mu yi ta addu'a, kai ma ina roƙonka taya ni da addu'a da Allah.
Amma kuma ai wannan kamar shishigi ake wa Allah kenan. Ya za a ce mutum ba zai haihu ba bayan Allah shi yake bada haihuwan nan? Ni dai yana baka shawara ka cire zuciyarka daga maganar cewa ba za ka haihu ba. Dan ni yara biyu aka ce zan haifa, na dinga siyan kayan yara guda biyu. A ƙarshe guda ɗaya ta haifa. Haka Ahmad duk shi ya dinga sa ya sa wancan na wancan din isa nasa gaba ki ɗaya. Na haka daina ma wannan tunanin, magana ta gaskiya.
To kuma da Allah ya so sai ta haifo maka huɗu.
A wannan mara huɗu? Kai kai ba ka da abin da ya kake banne da guda ɗayan tukuna. In yanayi ya canja na nemi hudun, amma yanzu Allah sutura.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
A da ina mararinki kuma ina tattalinki don ko kuda ba na so ya taɓa ki. Sai gashi kin ci amana, kin mun butulci. Kina so in mutu da ɓacin ranki, to ki sani ba zan taɓa tafiya ni kaɗai ba, sai dai mu tafi tare da ki. Yau zan nuna miki iyakar abin da kike aikatawa.
Islaha zance nake bai da tasiri, shi faɗar baki ba shi ne hukunci ba. Islaha, Islaha, Islaha.
Ina so mu yi wata magana.
Ai kunne ne yake ji ba ido ba ko? Kya iya magana ki, ina jin ki ai.
Daman ina so ne ka sauƙe mu.
Inna lillahi. Islaha. Kin san abin da bakin ki yake furtawa kuwa?
Kwarai kuwa na sani, ai ba shaye-shaye ne ba. Duk abin da nake faɗa na sani, ni lafiya na sumul.
Ke kuwa Islaha, me yasa yake so in sauke miki?
Gaskiya Jamilu, idan na ci gaba da zama a gidanka ba zan taɓa samun natsuwa da kwanciyar hankali ba. Ka gani haihuwa nake so kuma kai baka haihuwa. To kaga ci gaba da zama a gidanka ba zai haifar min da alkhairi ba, saboda haka in tafin zai fi.
Kada ki haka. Kada ki haka Islaha. Ki duba irin ƙauna da soyayyar da muka yi ni da ke a baya. Yau kin manta? Babu? Ya kike nema ki rabu da ni a lokacin da na fi buƙata ki? Kar ki min haka. Da me zan ji ne? Da ƙaddarar da Allah ya ɗora min ta rashin haihuwa zan ji, ko da rashin ki?
Haba Jamilu, ai kaddara ka ce rashin haihuwa ba kaddara ta bace, dan ba zan iya ɗauka abin da kaina ba zai iya ɗauka ba. Dan haka ko kana so ko baka so zaka sake ni, ba zan iya ba. Ba zai yiwu ba. Rashin haihuwa ba ta shafe ni ba, kai ta shafa. Ni ma da wanne kake so in ji? Gaya mun da wanne kake so in ji?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Haka yake.
Shi faɗar zance kafin a
Isla, me ya faru ga zo kike min irin wannan tashin cikin wannan tsohon daren?
Gidanka yana min kama da kurkuku. Sannan kuma ina kallon gidanka kamar a cikin kabari nake. Ba na ganin haske. Idan na kalli fuskanka, ina ganin ka tamkar bakir kumurci. Don haka, Ko kana so ko baka so. Na tsane ka, na tsane aurenka. Sannan kuma ka sake ni in huta, kai ma ka huta. Idan ba haka ba, wallahi tallahi wutar bala'i da masifa ya dinga ruruwa a cikin gidan nan, komai sai ya ƙone ya zama toka.
Islah, ba ina lallaɓa ki ne domin kaina ba. Ba ina tausasa damuwarki ba ne don buƙatar kaina. Ki sani ina yin duk waɗannan abubuwan ne saboda soyayyarki da kuma bin umarni na iyayenmu. Ya kamata a ce kin gane wannan. Kuma wannan abin da na tsinci kaina ba fa ni na ɗora kaina ba Islah. Allah ne ya ɗora min. Kuma da ana iya siyan ɗa ko nawa ne, in dai da kuɗi zai sai ɗa, da na siya na baki. Me zai sa ki tashi hankalinki?
Kwarai da gaske ni ko na san da haka, amma ai kai baka gane hakan ba wallahi. To idan baka sake ni ba, ka dinga zama a cikin shiri. Idan na ji na shiro maka wani bala'in, wallahi baka san ta inda zaka fitar da kanka ba.
Amma idan kina tunanin wannan abin da kike yi shine cikar burinki, to ki gaggauta tuba ga Allah subhanahu wataala, domin shine kaɗai zai miki ba mutum ba.
Kwarai kuwa ni ko na san da haka, amma tun da kai ka kika sake ni, wallahi sun mata sai dai ka zauna cikin shiri, amma komai zai iya faruwa wallahi.
Islami take nufi? Wanda mataki za ta zo da shi? Amma zan ci gaba da zama a cikin shiri saboda baya ba ta da kaɗan, kuma mun shiga wani zamani da dole sai mun yi taka tsantsan. Allah ya kare mu. A gaskiya Abba, matsamin ɗin da Islaha take yayyawa. Fitinar safe daban, ta rana daban, ta dare daban. Na rasa inda zan sa kaina. Ta addabi rayuwata, ta hana ni kwanciyar hankali a cikin gidan nan. A koda yaushe tana ikirarin sai na sake ta. Na yi na yi da ita ta kwantar da hankalinta, ta ƙi ta kwantar da hankalinta. Na rasa yadda zan yi. To shi ne nake ganin cewa ya kamata in zo in sanar da ku domin in ji shawarar da za ku bani akan wannan abu.
To, duk sa'ilin da ka tunkaro da magana kakan ji na ce kai haƙuri. To wannan karan ma ca zan kai haƙuri, saboda ba don komai ba, shi haƙuri alkhairi ne, tamfal taki ne a gona. Hakika kana cikin wata jarabta, amma idan kai haƙuri za ka ci jarabawa, Jamilu. Abin da za mu yi, a ɗan bani lokaci sai ina yi tunanin ta hanyar da za mu ɓullo wa mu warware matsalar, ko ba haka ba?
Yanzu ko jiya ina zaune a falo, haka ta zo ta tsaya min, ta ce lallai sai na sake ta ba ta ƙara zama da ni ba. Ta ɗaga min hankali. To wannan abubuwan sun yi yawa Abba, shine na zo na ga ya kamata in sanar da ku abin da ake ciki.
Dan Hajiya, ka ci gaba da haƙuri, maga yadda Allah zai yi. Duk mai haƙuri yana tare da sauƙi. Duk tsanani sauƙi na zuwa wata rana. Ka yi haƙuri, ka yi haƙuri.
Amma Umma, ni ba wani abu nake ji ba, lafiya ta nake ji. Saboda irin abubuwan da take min zai iya taɓa lafiyata, ma'ana ta samun wani ciwo wanda bani da shi. Abin yayi yawa.
Kai dakata do Allah a Jamilu. Duk wanda ya riƙe Allah ba zai taɓe ba. Ka ci gaba da addu'a, mu ma kuma za mu ci gaba da yi maka addu'a. Bi iznillahi ta'ala ba za ka taɓe ba. Ka sake jikinka. Eh, tashi ka je ka yi harkokinka. Kar ka sake wannan abin ya dame ka, kaji?
Islaha, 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 Islaha.
Islaha. Rike wannan. Cek ne na kuɗi da na baki, ki yi amfani da su a gida. Domin na san za su taimaka miki wajen inganta rayuwarki. Duk da dai na san baki rasa yadda zaki ba. Wannan kuma takarda ki ce.